إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkamu da sake saduwa a yau a rana ta biyu a wannan wata na Ramadan, yau Laraba. A hijiriya tana da shekara 1442 ko? Tayyib, wannan kuma shi daidai da 14 ga watan April miladiya ta shekara 2022 da ɗaya ko? Tayyib, da biyu ne ko da ɗaya da 21 miladiya, mun yi sauri ko? Tayyib. A cikin tafsirinmu na wannan masallaci mai albarka, Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. A jiya mun kwana akan ayata 138 a cikin wannan sura, Suratul Baqara, sura mai albarka. Za mu kuma tashi insha Allah ta'ala akan wannan aya. Malamaki, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Na'am.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Na'am. تفضل, ci gaba. Ci gaba, ci gaba.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب.
Ina kai tashi sai yaqulu sufa'u? Na'am. طيب, bari mu gani. Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ajiya mun kwana akan aya ta 137 ko? 38 za mu da tara, ita kuma muka dawo kanta a halin yanzu domin ci gaba daga inda muka tsaya a jiya. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da labarta muna abin da ya faru tsakanin Yahudu da kuma Nasara, tsakanin abin da suke nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na rashin imaninsu da kuma rashin biyayyarsu ga abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kira gare shi. Wanda Yahudawa a kullum abin da suke nunawa su ne akan gaskiya, Nasara abin da suke nunawa su ne akan gaskiya, kuma kowanne daga cikinsu yana mujahada, ma'ana da inkari ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa abin da ke tsakaninsu na adawa ya fi Abin da ke tsakanin Kirista da Musulmi da kuma Musulmi da Bayahudi. Amma duk da haka suna da'awar su nuna ma mutane cewa akan daidai suke. Sai Allah ta'ala ce ga ya musu, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qul atuhajjuna fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisuna. Kace musu, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga wannan Yahudawa da Nasara, a nan sai Allah ta'ala ya hada su, tunda maganar su ta zama iri ɗaya, ko da ko a ce maganar su daban-daban suka yi ta. Mun faɗi wannan a darasin mu na jiya. Yahudawa sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa, ku zama Yahudawa tahtadu, za ku shiru. Hakan Nasara suka ce kunu nasara tahtadu, ku zama Nasara za ku shiru. Amma Allah ya haɗe magana su gaba ɗaya cikin aya ɗaya saboda irin magana guda ɗaya suka yi, wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Wannan abubuwa da suka yi gaba ɗaya, sai Allah ta'ala ya nufin mai musu da martani, sai ya zama magana ɗaya ce da waccan da muka karanta a baya. Allah ta'ala ya gaya mana cewa wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Duk da cewa ba haɗin gwiwa suka faɗi wannan magana ba, kowa daban-daban ya faɗe ta, amma duk mai kira zuwa ga ɓata a kullum ƙoƙari yake ya lulluɓe kansa da shari'a, ya gwada maka cewa shi akan gaskiya yake. In ka yadda da wannan dubara da ya maka, shi kenan kai ma sai ka halaka. In kuma Allah ya ɗora ka kan basira, ka gane ba kan daidai yake ba, to sai ka tabbatu akan gaskiya da kuma bin nasara daga Ubangiji subhanahu wataala. To sai Allah ya haɗa magana su gaba ɗaya kamar yadda ya gaya mana a can baya, tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum illa in kuntum sadiqina. Yahuda sun ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahude, Nasara sun ce ba mai shiga aljanna sai ba Nasare. Allah ta'ala ce duka wannan maganganu da suka kirkira suka faɗa da gare su. To don haka a nan ma sai Allah ta'ala ya haɗe mana hukuncinsu, ya ce qul atuhajjuna fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum. Ka gaya musu, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ku Yahudawa da Nasara, za ku dinga jayayya ne da mu yanzu a cikin addinin da kuma ya kasance Allahu rabbuna, Allah shine Ubangijinmu, wa rabbukum, kuma kuma kun san cewa shine Ubangijinku. Mu mun san Allah ne Ubangijinmu, kuma kun sani, sun sani da kansu, wajahadu biha wastayqanat anfusuhum, sun san da cewa Allah shine ubangijinsu, sun san ba wanda ya kamata su bauta masa Allah, amma kuma saboda zalunta kawunansu da kuma ƙin gaskiya da bijire mata yasa suka juya baya, suka ƙibin umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sai Allah ta'ala ce to ka gaya musu, walana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisuna. Ayyukanku suna gare ku, namu su ma suna gare mu, amma mu kun dangane ga aikin mu mukhlasuna, masu tsalkakewa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ikhlas shine sirrin bauta tsakanin bawa da mahaliccinsa. Yin abin da zaka yi dan Allah, kai duk abin da zaka yi don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala da dacewarka a cikin al'amura ya zama duka saboda Allah ka yi shi. Allah ya gaya mana aya ta gabata cewa wa nahnu lahu abiduna, ga Allah kaɗai muke bauta. Anan kuma sai ya ce wa nahnu lahu mukhlisuna, ga Allah subhanahu wataala kaɗai muke ikhlasi. Ikhlasi shine kai aiki na ibada ba dan ayi ba maka ba, ba dan kowa ya gani ya ce ka iya ba, kana yi kawai saboda Allah subhanahu wataala shi yayi umarni, shi ya ce ayi, kuma shi ya ce a bari. Dan haka kai to zaka samu lada cikakkiya a wajen Allah subhanahu wataala akan wannan ikhlasi naka. Duk abin da bawa zai yi, kada yadda ya yi ɓar ladarsa, yi ƙoƙari ka yi sa, ka sha wahala wajen yin shi, kuma ka nemi dacewa da abin da Allah subhanahu wataala yake so, kuma ka nemi yaddarsa. Domin duk abin da kai in ba Allah ba ne ya umarce ka da shi, aikin banza kake yi. Duk ƙoƙarinka a wajen ibada, idan ba Allah ta'ala ba ne ce ka yi, ba za ka samu lada ba. Kamar yadda duk mutumin da yake ƙoƙari a wajen ibada bisa ga umarnin Allah subhanahu wataala zai samu lada da kyakkyawan sakamako, to haka shi ma wanda ya ɓata aikinsa bai yi saboda Allah ba, Allah ta'ala zai ƙyale shi da wannan abin da ya yi ba lada, bal ma wani lokacin akwai azaba, saboda ba ko da yaushe ba ne za ka yi abu a ƙyale ka a ce ka tafi kara zubi kawai ba. A'a, in kai abin da ba umarnin Allah, ba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai ukuba ta azaba da za ta biyo bayan wannan abu. Allah ta'ala ya tsare mu daga wannan. To sai Allah ta'ala ya gaya musu cewa am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara Qul antum a'lamu amillah wa man azlamu mimman katama shahadatan 'indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'maluna. Ku Yahudu da Nasara da kuke ta cewa a biyo hanyar ku, hanyar ku ita ce daidai, Allah ta'ala ce ga ya masu am taquluna inna Ibrahima, yanzu kuna so ku ce mana ko kuma kun ce lalle annabi Ibrahima wa Isma'ila da annabi Isma'ila wa Ishaqa da annabi Ishaqa wa Yaquba da annabi Yaquba wal asbaq, ko kuma wal asbaq a nan da waɗannan zuri'a guda 12 na ƴaƴan annabi Yaquba alayhi salatu wassalam, wanda bayanin sa ya gabata a jiya. Kanu hudan aw nasara, su waɗancan Yahudawa ne kuke nufi, ko kuma ku Nasara kuna nufin cewa waɗancan da kuke cewa a bi hanyar ku, a ƙibin hanyar waɗancan da ake bi yanzu, kuna mai da hanyar su ta zama cewa hanyar Yahudawa ce ko kuma hanyar Nasara ce. A wannan waje za ka ƙara fahimtar Allah yana raba tsakanin Yahudu da kuma Nasara cewa ko ta kwantacciyar adawa da ƙiyayya a tsakaninsu. Sun yi tarayya ne a cikin kafirci, wal kufr millatin wahida, kafirci kuma hanya ɗaya ce. Duk wanda ya zo da hanyarsa, hanyar musulunci ta ce guda ɗaya. Wanda ya yi sallah a nan, duk inda ka ji za ga sallarsa irin wannan ce. Wanda ya azumi a nan, duk duniya in ka ji za ga azuminsa iri ɗaya. Wanda ya karanta Alƙur'ani a nan, duk inda ka ji a duniya za ga irin karatunsa iri ɗaya ne. Amma shi ko kafirci hanya daban-daban ce, kullum ƙirƙirar sababbu ake yi, amma gaba ɗayansu ɓata ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce Allah ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ku, ya fitar da ku daga duhu na jahilci da kuma zalunci. Duhwai sai Allah mai da su jami'i, amma ya mai da shari'a kuma zuwa ga mai mufrad. Yukhrijukum min az-zulumati ila an-nur, yana fitar da ku zuwa daga duhwai na jahilci da kafirci zuwa ga haske guda ɗaya na imani. Da kan shi ga musulmi da inda ya ga musulmi dan uwansa yana gandali da kai ne, babu bambanci. Amma kafiri kuma da ya ga kafiri dan uwansa yana gandali da kai akwai bambanci, kai kayi nan, ni na yi nan. Duk wanda yake kan kafirci, millatin wahida, kafirci da hanya ɗaya ce gaba ɗaya. Allah ta'ala ya tsine musu albarka akan abin da suke tafiya a kansa. Allah ta'ala ya tsare mu. To shine Allah ce yanzu ku kuna kun fi Allah sani ne? Kuna nufin cewa Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaqa da Annabi Yaquba da kuma jikokin Annabi Yaqub da zuri'arsa Yahudawa ne? Kun fi Allah sanin addini suke tafiya a kansa? Au Nasara, ko kuma kuna nufin Nasara ne? Kun fi Allah subhanahu wataala sanin addinin da waɗannan bayin Allah suka tafi a kai? Qul a antum a'lamu amillah, kun fi Allah sanin waɗannan? Bayan kuma Yahudanci ba a same shi ba sai bayan tafiyar Annabi Ibrahima da Annabi Isma'ila da Annabi Yaquba da kuma Annabi Ishaqa da kuma al-Asbat, sai bayan da suka wuce sannan aka samu Yahudanci. Haka nan ba a samu Nasaranci ba sai bayan gushewar wannan annabawan. To ta ina za su san wannan abin nan? Shi yasa Allah ta'ala ce ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Allah ya kore shi daga Yahudaniya, ya kora shi daga Nasraniya, ya tabbatar da shi akan musulunci ko ba mushriki ba ne. To da haka duk wannan da'awa da suke yi da kira da suke yi, Allah bai sanya annabin Allah Annabi Ibrahima da Annabi Isma'ila ɗansa da Annabi Ishaq ɗansa ba, da kuma Annabi Yaquba jikan Annabi Ibrahim da al-Asbat tattaba kunnan Annabi Ibrahim, duk ba Yahudawa ba ne ko ba Nasara ba ne, musulmai ne, ba sa shirka. Allah ta'ala ya gane da mu. Amilla, ku kuka fi sanin wannan cewa Yahudawa ne ko kuma Allah ne san cewa ba Yahudawa ba ne? Ilimin Allah subhanahu wataala ya fi ilimin kowa. Allah ya fi sanin abin da ku ba ku sani ba. Domin sanda aka halicci Annabi Ibrahim ya bar duniya da Annabi Isma'il da Annabi Yaquba da Annabi Ishaq, waɗannan Yahudawan ba su da rai. Shi ko Allah ta'ala alhayyu ne alqayyum, rayayye ne wanda baya mutuwa. Ilimin Allah subhanahu wataala jahilci bai rigaye shi ba. Sa'annan kuma mantuwa ba ta riskar ilimin Allah subhanahu wataala. Amma duk ilimin da ba na Allah ba ne akwai jahilci kafin wannan ilimin. Duk kuma ilimin da ba na Allah ba ne mantuwa na iya riskarsa. To ku ga bi Allah sanin wannan cewa waɗancan bayan Allah nagartattu annabawa suna kan fitira, ba Yahudawa ba ne ko ba Nasara ba ne. Ma'ana dai duk mutumin da yake kan bata, abin da ke ƙoƙarin yi ya nemi wani mutumin kirki babba ya jingina da wannan bata tasa, dan ya zama ya samu mutane su yi da shi kuma su bi abin da yake tafiya akai. Sai Allah ta'ala ce musu kuma Waman azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Waye fi kowa zalunci irin mutumin da ya ɓoye shaida da take a wajensa? Allah subhanahu wataala ya bayyana gaskiya, amma wannan mutumin kuma zai ɓoye gaskiyar, ya bayyana abin da ke sabanin gaskiya din, bayan ga gaskiya kuma daga wajen Allah subhanahu wataala. Waye kai bata sama da mutumin zai wannan abu? Babu. Kyakkyawar bata ko kuma mummunar bata ita ce mutumin da ya ɓoye abin da Allah subhanahu wataala ya bayyana. To wasu malamai suka ce me ake nufi da man azlam mimman katama shahadatan indahu min Allah? Wa ya kai bata sama ga mutumin da ya ɓoye cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne? Siyakin sai ya zama tunda Allah ya koro annabawa yana bayani akan su, to sai ya zama cewa annabawan da Allah subhanahu wataala ya faɗa daga Ibrahim da Isma'il da Ishaqa da Yaquba da kuma al-Asbat, jerin annabawa ne da duk wanda ya inkarin su ya zalunci kansa.
Wanda yake da muhimmanci.
Haka nan wanda ya inkarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma zalunci kansa. Kun fahimta? Ko kuma ya zama waman azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, waye kai zalunci sama ga mutumin zai ɓoye gaskiya da san cewa a wajen Allah subhanahu wataala take? Wace gaskiyar? Wajen bayyana muku cewa Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba ko ba Nasari ba ne. Kun san da wannan, amma kuke ɓoye wannan gaskiyar. To wanda ya ɓoye gaskiya shine azzalimi, wanda ya bi gaskiya kuma shine wanda yake kan daidai sama ga wanda ya ɓoye gaskiya yake tafiya kan jahilci da kuma zalunci. Allah samun fahimta. To a nan za mu ƙara fuskantar faɗin Allah subhanahu wataala da ya gaya mana cewa wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna. Allah ta'ala bai kasance gafalalle ba dangane ga abin da kusance kuna aikatawa ba. Wasu malamai sun karanta shi da tahtaniya da kuma wa mallahu bi ghafilin amma ya'maluna, sai zama damir ne na mukhatib amma kuma ghaib. Amma in ya zo da kuma wa mallahu bi ghafil amma ta'malun, sai zama damir ne na mukhatib amma kuma me hadir. Mun fahimta? Kamar da su Allah ke magana, wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna. Allah bai kasance gafalalle dangane ga abin da ku kasance kuna aikatawa ba. In ya zo da kuma ya'maluna, Allah bai kasance gafalalle ba dangane ga abin da suka kasance suna aikatawa. Mun fahimta? Allah ya tada mu. To sai Allah subhanahu wataala ce mana a wannan tafsili da Ubangiji subhanahu wataala ya kawo Allah bi ghafilin amma ta'maluna, yana nuna musu cikakkiyar abin da Allah subhanahu wataala ya tabbatar ne na gaskiya, wanda waɗancan kafirai su kuma suke tafiya akan bata. Shi ko Ubangiji subhanahu wataala yake tafiya da al'amari akan me shari'a da gaskiya da kuma abin da ta keɓanta da shi na abita. To wannan ayoyi gaba ɗaya da Allah ta'ala ya faɗa sai ya ce mana tilka ummatun qad khalat, waɗancan al'ummomi da suka gabata sun gabata, laha ma kasabat. Ku yahudu da nasara, waɗannan abin da kuke ƙoƙarin jingina kanku da shi da cewa ku ne akan daidai, kuke ganin abin da kuke tafiya kansa daidai ne, sai Allah subhanahu wataala ce a gaya muku da'awar da kuke jingina kanku ga annabi Ibrahima da annabi Isma'ila da annabi Ishaqa da annabi Yaquba, waɗancan al'ummu ne wanda sun riga sun gabata. Laha ma kasabat, aikin da suka yi na alkhairi su ya zai shafa. Haka nan kuma walakum ma kasabtum, abin da kuka aikata na sharri wannan kuma ku zai shafe ku. Alkhairin su ba zai taimaka muku ba, sharrin ku ba zai je gare su. Kun fahimta? Kowa da abin da ya aikata. Su wa'ancan annabawa alkhairan da suka yi yana wajen su, ku kuma wannan fajiran mutane sharrin da kuka aikata ku Yahuda Nasara ba zai sa a ɗauke muku sharrin ba, domin kuna ƙoƙarin jingina kanku zuwa ga wancan annabawa. Mun fahimta yanwa? Da haka duk mutumin da ka gani yana barna, in ya jingina kansa da wani mutumin kirki, wannan kirkin shi ba zai mai amfani ba, kamar yadda wani barnar ba za ta yi kuma mai kirkin tasiri. Idan babanka malami ne, yi iya ƙoƙarin ka kawai kai aikin Allah, ka yi ka zama mutumin kirki, barnarka da za ka yi ba ta shafi babanka ba. Ilimin da babanka yake da shi kuma ba zai maka amfani ba idan baka yi imani da abin da ya zo da shi. Shi zan za ka ga hatta da Shehu Ibrahim Nyass yana gaya ma almajiransa a cikin littafinsa Raf'ul Malam fi annal ilmi huwa Imam, cewa 'ya'yan shehunai su tashi su yi karatu, kar ku tsaya ku naɗa hannu ku ce Hidimar da ake ma iyayenku dole ta gangaro gare ku. Yake ce masu dole in kana neman ɗaukaka sai ka sha wuya. In kana neman a ce maka wani, to ka sha wuya to. Amma kana ɗan Shehu ka zauna ba ka yi komai ba, hatta da ɗariƙa Shehu Ibrahim ya zai ce masu ba ta masu amfani ba har sai sun yi aiki da abin da iyayen suka zo da shi. Sun sha wahala, sun nemi ilimi, sun hana kansu bacci. Amma kawai ka kwanta kai babanka wani ne, ka ce kai ma dole matsayin babanka a baka, a'a ba zai. In kana so a baka matsayin babanka to ka tashi ka sha wahala. Babanka mai kuɗi ne, ka nemi kuɗi. Idan babanka mai kuɗi ne kai baka iya neman kuɗi ba, aka miƙa ma kuɗin lalata da su zaka. Sai ga babanka shekara 60 yana tattalin kuɗi, ya faɗi ya mutu yau, gonakinsa da ya saya shekara 40 da suka wuce, kango da wane ne duk zai a sayar a ba kuɗin. Kafin ka ce shekara yaro ya kashe kuɗi, saboda mai bai san wahalar neman su, bai san ya ake aka samu wannan kuɗin. Amma da shi aka sha wahala aka nemi kuɗin, ba zai yadda ƙannansa zo suna sayan zindima zindima motoci suna hawa ba, saboda ya san wahalar tara kuɗi. To duk wanda bai sha wahala abu ba bai san ƙimarsa. Kun fahimta? Duk wanda bai sha wahala bai san ƙimar abu. Shi yasa wani bawan Allah a da ya zo yana ganin ɗansa ɗaya ne namiji, ya zo kuma lokacin rashin lafiya ta mai nauyi, yana ganin mutuwa zai, sai ce maɗan nasa gashi kuma ya tara kuɗi, ya tara gonaki da filaye maka maka, ya ce je ka kamun 20,000 taka. Yaron je kame 20,000, ce ɗauko mu 20, ya ɗauko 20 ƙyatta kuɗin, ya samu kuɗin wuta. Yaron yana kallo an ƙona su, ya ce mai ce ma ne je ka kamun 20,000 taka. Ya je wajen inna ta sake ba shi kuɗi, ya kama baban ya ce ɗauko mu 20, ya ɗauko 20 ya sake ƙyatta 20, ya ƙone su. Ya ce cewa ne naka ba na wani ba. To sannan yaron nan fa ya je fara fafutuka a kasuwa, shi ne can ƙauye, shi ne wannan ƙauye, samo naira 100 ya samo 50, ya haɗa da 1,200, haka ya tattaro kuɗin daban-daban. Amma da yan dubu dubu yake kawo sababbi, yanzu kuma sai kawo kuɗi daban-daban irin kuɗin sadakan masallaci. A sa masallaci ne za ka kowane irin kalar kuɗi a wani ya ɗauko naira, wani ya ba da 5, wani ya ba da kasa. Sadda ya kawo kuɗin ya ce ɗauko man ashana, ya ce a tsaya ba. Ya in ka san da aka samu kuɗin nan ba za ka ci a ɗauko ashana ba. Kawai a ɗauko ashana kwana na hojin uku wani wanka ba. Ya ce to ashe ka san akwai abin da ke naka. To zai yadda a yaga a ƙona wannan kuɗin, amma waɗancan da aka bashi ya ƙona ɗan ya san ba nashi ba ne, amma wannan wahala su ce. To duk mutumin da ya sha wahala ya nemo abu ba zai taɓa yadda ya ga ana wulaƙanta shi ba, ana banzatar da shi ya zai idanu ba. Shi yasa ga mahaifi ya shigo gida ya ce kai ku ɗauke wannan abu, dan ya san akwai wahala wajen samun shi. Su ko mutanen gida ba Allah masa rahama ba ruwan zaka za su yi ƙyale shi ya lalace. Wallahu almusta'an. Ina muke? Na'am.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Na'am.
قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Na'am.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
Na'am.
وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. فول وجهك شطر المسجد الحرام. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ce sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha qul lillahi al-mashriqu wal maghrib. Haka ne? Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah ya gama mana magana ka abin da ya shafi inkarin Yahudu da Nasara ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya bar abin da yake tafiya kansa na shiriyar annabta, ya dawo ya bi abin da su suke gani shine daidai. To bayan wancan kuma sai Allah subhanahu wataala dawo da magana akan alqibla wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fuskanta. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka, an farlanta mai sallah tun a garin Makka, kuma a Makka ya fara kalla alqibla yana sallah. Amma a garin Makka yana kalla alqiblar da ahlul kitab Yahudu suke kallo, shine suna kallon Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ita ce inda suke kallo suna ibadarsu, tare da cewa kallon Baitul Maqdis ba umarni ba ne da ya zo a cikin littafin At-Taura ba, haka nan ba umarni ba ne da ya zo a cikin Injila da ya zama wajibi ne a cikin littafansu ba. Babu wani umarni a cikin At-Taura, babu wani umarni a cikin Injila, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tar da su suna yi, shi ma sai ci gaba da kallon inda suke kallo. Amma kallon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a garin Makka, ya kalli Baitul Maqdis, wannan ba yana yi ba ne a cikin jin daɗin ransa, ko ba yana yi ba ne a matsayin abin da shi yake so ba. Har ya koma garin Madina, aka yi kusan wata 16 ko wata 17 ana sallah a garin Madina ana kallon Baitul Maqdis. Duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu nutsuwa ba a wannan kallon Baitul Maqdis da yake, saboda waɗannan Yahudun da Nasara da kuma mushrikai na garin Makka suna da i'tiqadin cewa idan har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ne akan addinin gaskiya, to su Larabawa Qurayshawa wanda suka kasance mushrikai suna gani ya kamata a ce yana kan turba ta Annabi Ibrahima da kuma Annabi Isma'il. Ma'ana in dai addinin da ya zo da shi addini ne na gaskiya a fahimta su, to ya kamata a ce yana kallon abin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka yi. Su kuma Yahudu suna ganin cewa ai su ne akan daidai, shi yasa ma har ake kallon Baitul Maqdis inda suka kirkira su suna bauta wa Allah subhanahu wataala a ta wannan jiha. To sai zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kansa cikin damuwa akan abin da kuma yake jiran wahayin Allah subhanahu wataala akan sa. To in ya zo yana sallah sai ya dinga nuna da rashin jin daɗin sa a inda yake kallo. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga kansa zuwa sama yana nuna, ya Ubangiji Allah ka canza mun wannan wajen, ba shi nake so. To wannan abin da yake yi da wannan bakar magana da suke gaya masa sai yake damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya kwantar mai da hankali, ya fara mai tasliya, ya kwantar mai da hankali kafin a dawo da wani sabon umarni da za a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni a kansa.
Amma Allah ya ƙyale shi ci gaba da kallon wannan wajen dan ya zama hujjar za a zo a kafa mu waɗanda suke ganin cewa kan daidai suke. Duk abin da ga Allah subhanahu wataala ya akwai hikima a kansa. Su waɗanda suna kallon dan me kake kallon hanyar su? Ka daina kallon alƙiblar su mana. Ka dawo ka ci gaba da kallon abin da shi kake cewa kai ne gadon Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il. Tunda addu'ar Annabi Ibrahim ita tare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim ya gama ginin Ka'aba da shi da Annabi Isma'il. Ya tsaya kalli Ka'aba ya ce rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Yayi addu'a Allah ta da annabi a cikin su, to kuma ga annabin Allah ya tayar. Yahudu kuma sun tabbata da shine wannan annabin, Nasara sun tabbata da wannan shine annabin, saboda dukkan su an ba su labarinsa a cikin littattafansu. To kuma ga musu goma mushrikai suna kallon inda wannan addini na Ibrahim ake yi da Ismail, to ya kamata a kalli inda suke bauta, wanda su kuma suna da yaƙinin inda ake kallo Baitul Maqdis ba daidai ba ne, saboda Yahudu su suka kirkiri wannan. Annabawan Allah subhanahu wataala sun yi sallah kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma babu wanda kuma kalli Baitul Maqdis, dukkaninsu kuma Ka'aba suke kallo. Amma Yahudu sai suka juya suka kirkiri Baitul Maqdis a matsayin nan ne wajen bautarsu. Kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya ci gaba da kallon inda suke kalla, amma ba cikin jin daɗin rai ba, saboda wahayi bai zo masa ba balle ya canza. Kun fahimta? To wannan ayoyin akan wannan abin za su fito mana tare nuna mana kiyayyar da Allah subhanahu wataala da ya sa tsakanin Yahudawa da musulmai da kuma Nasara da musulmai. Sai Allah ta'ala ce sai qulu sufaha'u, da sanu wawaye za su gaya maka minin nas daga cikin mutane ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha, me yasa suka juya baya daga alqiblar da suke kallo? Qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka gaya masu Allah shi ke da gabas kuma shi ke da yamma, yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah na shirye da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. Yahudu su ne wawaye da Allah ta'ala ya faɗe su a nan, da wautarsu da sakarcinsu, da su ma mushrikan larabawa da suka fara faɗin maganar da yahudu suka ji suna faɗi su ma suka faɗa. Shi yasa Allah ta'ala ce minin nasi. Anan Allah ta'ala bai keɓance Yahudawa ba, bai keɓance mushrikai ba, ba kuma keɓance nasara ba, saboda dukkaninsu kowa ya faɗa cewa me yasa ka juya kai daga alƙiblanmu. Su mushrikai sun ce me yasa ka daina kallon alƙiblan nan, wanda Ibn Abbas na da ra'ayin cewa ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam garin Makka yana kallon Baitul Maqdis ne ta jihar Ka'aba. Kun fahimta? Ma'ana Baitul Maqdis yake kallo amma yana sa Ka'aba a gabansa. Kun gane? Dan ya nuna maka cewa kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama asali bai yadda da kallon ina ba Baitul Maqdis ba, sai ya sa Ka'aba gabansa. To yayin da kuma ya dawo Madina ba Ka'aba. Wannan kauli ne daga cikin kaulin malamai cewa a Makka yana sa Ka'aba ne gabansa ya dinga kallon Baitul Maqdis. To amma da ya dawo Madina kuma babu ta, kuma Madina ba hanyar Baitul Maqdis ba ne balle ya juya baya. A dole wanda yake Madina zai zama yana kallon gabasci ne, ba zai kalli yamma ba. Kun fahimta? Idan kana Makka za ka iya sa Madinar da Baitul Maqdis gaba ɗaya ga mun kalli suke. To yanzu kuma an dawo Madina, sai dai ka juya ina ka kalli Baitul Maqdis kawai, babu kallon Ka'aba tare da kai. Ga malaman da suka tafi a kaulin Abdullah bin Abbas yake ganin cewa a Makka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar Ka'abar ba. An fahimta? To Makka an kalli a Baitul Maqdis an yi sallah, wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koma garin Madina bayan shekara 2 da koma sa Madina a cikin wata na 17 ko wata na 16 aka umarce shi da ya dawo ya ci gaba da kallon ina Ka'aba. Bayan an yaƙin Badar, a afwan, kafin a yaƙin Badar da wata 2, Allah ta'ala canza manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙiblarsa daga Baitul Maqdis zuwa ina, zuwa Ka'aba. Abu Hatim al-Busti ya kawo cikin tafsirinsa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmai sun yi sallah tsawon wata 17 da kwana 3 suna kallon Baitul Maqdis suna sallah a Madina.
Wanda lokacin da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo garin Madina, an dawo a cikin ranar da aka ce su canza, ranar Litinin ne a watan Rajab, aka umarce su da cewa su daina kallon Baitul Maqdis, su dawo kuma su ci gaba da kallon Ka'aba. Wanda wannan malamai su da yawa sun yi magana akan matsayin kallon Ka'aba da Baitul Maqdis da aka yi kafin a dawo garin Madina. Wannan maganganu ne masu yawa, waɗansu muna da alaƙa da su, kuma ba dole ba ne sai mun karanta su. Amma dai Madina Allah ta'ala juya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kallon Baitul Maqdis ya dawo yana kallon ina? Yana kallon Ka'aba. Wannan aya wasu malamai suka ce ta sauka ne a sallar azhar. Manzon Allah sallallahu alaihi yana sallah, aka sauka mai da cewa qad nara taqalluba wajhika fi sama, mun ganka kana juyawa ka yawan kallon sama, kana neman Allah ta'ala ya baka iko ka canza alƙiblaka. Malaman aqida suka ce juyawa da manzo Allah sallallahu alaihi da kansa yana kallon sama, ma'ana marere cewa ne zuwa ga Allah, Allah canza mun alƙiblata, yana kallon inda Allah subhanahu wataala yake. Shi yasa suka ce wannan aya na nuna maka Allah na sama, saboda nara taqalluba wajhika ila samai, yana kallon Allah, ya Allah kaga sallan nan nake banda nutsuwa akan inda nake kallo. Yahudu suna ce mun inda ba daidai suke ba da ba zan kalli inda suke kallo ba. To wannan abin kuma ya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kana neman Allah ya bashi ikon canji. To waɗansu malamai suka ce a sallar la'asar aka canza manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alqibla. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan sallah aka saukar da wannan aya, waɗansu malaman tafsir suka ce a'a, a wajen sallah ne aka saukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan aya, kamar da Abu Sa'id ibn Ya'la ya ibn Mu'alla ya kawo hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an saukar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ayoyi, yana kan mumbari yana karanta su, sai na ce ma abokina tashi mu sauri mu fara yin sallah dan ya zama mu muka fara riskar wannan me yake da suna aya ɗin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan mumbari ya karanta masa wannan aya cewa ga abin da aka saukar mun cewa an canza alƙibla yanzu daga wannan nahiya zuwa ga wancan nahiya. Waɗansu malamai na cewa inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake a wannan lokaci ba masallacinsa ba ne, yana masallacin da yake unguwar Banu Salima. Banu Salima unguwa ce a cikin garin Madina, wanda masallacin da yake sallah a daidai wannan lokacin aka sauka mai da wannan aya shine masallacin da muka sani da masallacin Qiblatain. Masallacin Qiblatain masallaci ne alƙibla guda biyu, wanda suke zuwa Madina suna da labarin wannan masallaci. Za ka ga ko a Madina ma yanzu masallacin ƙibla biyu gare shi, ga tsohon gini ga sabon gini, ma'ana kusurwa biyu gare shi inda liman yake tsaya. Ya ce nan manzala sassu taɓa kallo yana cikin yi, aka ce juya, ke juya zuwa ga baya wannan Ka'aba sai sallah. Wanda shi wannan masallacin baya daga cikin sharɗinsa ziyartarsa in ka je a aikin haji ko ka je umara, sai dai kawai ka je kallo, ka je buɗe ido, amma ba wai dan yana cikin rukunin aikin haji ba. Kuma naziru ana tafawa da alhazai su ce a kai su can, a kai su ina ne za a je ina ne, kaga Alhaji ya diddige sai ya je ƙiblatai. Ƙiblatai ne baya daga cikin da aka ce ka je, wai ka da cikin Madina ne yanzu in ka zo wuce amma za ka shiga shi a bakin hanya, amma ya ga hajiya ta ce malam ba mu je ƙiblatai ne ba, bai za ki yi ƙiblatai ne? Ta ce sallah. Nan mai kike yi? Ta ce sallah. Can ba shi ma sallah zan je. Ta ce ke bayanin ma ya ishe ki. Sai ta daddage dole ta je ƙiblatai ne don ta samu wannan karamar da ake ci ana samu a masallacin ƙiblatai ne, a baka wata addu'a ce kar ka yi ta sai a ƙiblatai ne. In ka je ka yi ta mutane ba su gane gaban ka ba da bayan ka ba, sai sun dinga ba kallo biyu. Kai fata malai akwai yan wannan
Mutum ya zama munafiki kenan.
Eh, ka zama munafiki, ka zama mai fuska biyu. To almuhim ka zama mai fuska guda mana. Allah da ta da mu. To Allah ta'ala ya ce ga ya masu qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Allah shike da gabas shi kuma Allah shike da yammaci. Ya hadi man yasha ila siratin mustaqim. Allah na shirye da wanda ya ga dama zuwa ga hanya madaidaiciya. Yahudu alqibla ta bace musu, Nasara alqibla ta bace musu, dukkaninsu kuma suna sallah. In ga Yahudawa a garinsu suna sallah, In ka ga Nasara a Jerusalem suna sallah, a littafansu an ce su yi sallah kuma suna yi. In aka dawo ne nan sai a daina maka a ce mu ba ma sallah. Amma yin suka je can wajensu sai a ce gashi ga yadda sallah take, a wanke gaɓoɓi, a rufe jiki, a tsaya, a yi ruku'u, a yi sujada, duka. Ko a Bible za ka suna da shi, wanda suka iya Bible za ka sa ta fito da wajajen da ake cewa ga sallah a Bible, ga musulunci a Bible, ga wani. So tsohon alƙawali yana da wannan sabon alƙawali ne ba za ka ga ana cewa su yi ba. Allah ta'ala da ta da to da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu tsaya tsayin daka wajen mu ga mun yi sallah a inda aka ce mu fuskanta, kada mu fuskanci inda ba shi ne asali a gare mu wajen sallah. Malamai na da magana akan ina ne ya kamata ka kalla in za ka yi sallah. Allah ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke gaban mu wanda su za mu tare yanzu, wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha ko illa lina'lama. Daidai muke?
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا.
Wa kadhalika ko? Tayyib. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala aqibayhi wa in kanat lakabiratan illa 'ala alladhina hada Allah wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum inna Allah bin-nasi lara'ufur rahim. Allah ta'ala ce wa kadhalika, haka nan kuma ja'alnakum ummatan wasata, muka sanya ku al'umma, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuka zama al'umma tsaka-tsakiya. Ba al'umma bace mai wuce gonar iri, ba al'umma bace kuma wata kasa abin da aka umurce ta ba. Ha, Yahudawa a fassara ta farko sun wuce gona da iri, Nasara sun kasa kaiwa zuwa ga inda aka ce su kai. Al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai muka zama tsaka-tsakiya, mu ba mu kasa ba ko ba mu wuce gona iri ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce muna khairul umur awsatuha, mafi alkhairin al'amura tsaka-tsakiya. Kar ka zo ka ce za ka yi abin da zai wuce ƙarfinka ka kasa, kar ka kuma ƙin yin abin da ya cancanta ka yi shi. Kanar ikon da za ka yi kaza sai ka ce kai gajiya kasala ka ƙi. Kanar ikon da kuma za ka tsaya daidai inda ya kamata ka tsaya sai ya zama ka wuce gonar iri, to wanda duka ba daidai ba ne. Kamar mutumin da yake marwaci ne sai a ce za a koya mai kyauta, za a koya ma kyauta, wani ka dinga sadaka, in kana sadaka za ka samu kuɗi, za ka samu nutsuwa, za ka samu tunkuɗewar bala'i da tashin hankali. To mun yi kasuwanci mun samu miliyan goma goma, sai ka ga wanda ya saba sadaka ya ɗauko miliyan 1 ya ba mu wancan, ya ɗauki miliyan 1 ya ba mu wannan, kai kuma za a koya ma sadaka yanzu, za a ce ka ɗauko miliyan 1 ka bayar? A'a, ka ce to kai in na bar miliyan 1 na ƙara bayarwa, na ƙara bayarwa, ƙarewa ba za su, sai imanin ka yi rawa. To amma sai a ce to ɗauko 10,000 ba mu wannan, ƙara miliyan 10 ka ba da 10,000 mai karasa, ai ba kai wani faɗuwa da yawa, sake ba mu wani 10,000, to bari haka sai bayan sati biyu ya sake wannan sai ka ga ba da miliyan da kace to kai ya ka ba da miliyan 1, ka ce a ba matsala, kai ma a hankali za ka zo ka bayar. Mu je zuwa. To haka Allah ta'ala baya son kai gaggawa kai abu da wuri hakan nan, ana buƙatar ka bi komi a sannu a sannu har ka zo ka gane. An fahimta? Ko ilimi ne ka je ɗaukar ilimi, kar ka ɗauka da yawa sai ka rasa shi gaba, amma ka ɗiba kaɗan, ka ɗiba kaɗan, ka ɗiba kaɗan. Duk abin da za ka yi a rayuwa ka bi shi a hankali. To sai Allah ya sanya al'ummar manzala sallallahu alaihi wasallam ta zama ummatar wasta, al'umma ce tsaka-tsakiya. Fassara ta biyu ta malamai suka ce wancan ɗaki na Ka'aba da Allah ta'ala ya dawo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa kallonsa, ɗakin Ka'aba shine tsakiyar duniya. Kun fahimta? Tunda shine tsakiyar duniya kuma an dawo da mu zuwa ga kallonsa, to mu ma haka muka zama tsakiyar al'umma. Shine wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Kazalika nan ma'ana yanda muka sanya Ka'aba ta zama tsakiyar duniya, kuma mun sanya ku tsakiyar al'umma. Kun gane wannan fasara ta biyu? Tayyib. Fasara ta uku, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah ya sanya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama tsaka-tsakiya wajen bin umarni Da kuma mai hannuwa akan abin da aka hana ta. Litakunu shuhada 'ala nas, dan ku zama masu ba da shaida akan mutane. Litakunu shuhada 'ala nas, malamai sun mai fasara guda biyu. Fasara ta farko duka hadisai ne. Hadisin farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai tashi al'umma gobe alqiyama, sai a kira annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai a ce ma annabi Nuhu, sai Allah ya kira sai ce labbaika wa sa'alaika ya rabb. In Allah ya kira annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce ya Nuhu, ka isar da manzanci da na aiko ka da shi? Sai Allah na isar. Ka gaya masu su yi kaza, na faɗa ya Allah. Ka gaya masu bar kaza, na gaya masu ya Allah. Wane ne shaidarka? Sai ce ya Allah, al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu za mu ba da shaida akan waɗannan annabawa da suka gabace mu. Shine wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas, ku zama masu ba da shaida kan mutane su gabace mu. Wannan al'umma mai albarka, al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ba da shaida kan waɗancan al'ummu da suka gabace mu. Kowane annabi za mu ba da shaida kansa. Annabi Musa ya ce a tambaye mu, Annabi Ibrahim ya ce a tambaye mu. Ba wai dan Allah bai san me suka yi ba, a dan sai dai a kafa mu al'umma hujja cewa saƙon da muka isar muku ba ku imani da shi ba, ƴan bayan ku da suka zo sun san cewa gaskiya muka kira ku zuwa gare ta. Mun fahimta? Allah ka sa mu zama masu ba da shaida ta ƙwarai.
Amin.
Kada Allah sa a ba da mummunan shaida a kanmu.
Amin.
Fassara ta biyu, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas, ku zama masu ba da shaida akan matattunku. Duk wani mamaci mu za mu ba da shaida kansa. In ka mutu, shaidar mu da ita za a yi amfani. Shi yasa kamar da hadisin Umar bin Khattab ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaune, sai aka zo aka wuce da gawa, sai manzo Allah ce wane ne wannan? Zaka ce wane ne dan gidan wane, ai an yi rashi, mutumin kirki, mai taimakon al'umma, mai taimaka marayu, mai kaza mai kaza. Aka dinga faɗin alkhairansa, aka dinga faɗin alkhairansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wajabat wajabat wajabat, ta wajaba ta wajaba ta wajaba. Ana nan ko sai aka sake wuce da gawa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan wane ne? Aka ce wane ne dan gidan wane, Allah ya hutar da musulmi daga sharransa, mutumin banza ne, mutumin ba mutumin kirki ba ne. Aka faɗi miyagun kalamai a kansa, aka aibata shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna kallon su, suna gama sai ce musu wajabat wajabat wajabat. Sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullah, ɗazu an wuce da gawa mun yabe ta, ka ce wajabat wajabat wajabat. An wuce da mummunar gawa mun zarge ta, ka ce wajabat wajabat wajabat, me kake nufi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu ai duk abin da kuka ba da shaida akai da shi mala'iku za su yi amfani. Wanda kuka yabe shi kuka ce mutumin kirki, da shi mala'iku za su yi amfani. Wanda kuka aibata kuka faɗi mummunan ɗabi'arsa da halinsa, wallahi tallahi da shi mala'iku za su yi amfani. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. Ku mutane ku za ku ba da shaida kan mutane. Allah muna roƙon ka sa a ba da kyakkyawar shaida akan mu. Allah ka sa a ba da kyakkyawar shaida kan mu. Allah kar ka jarabce mu da al'umma da su ba da mummunan shaida akan mu. Kada Allah jarabce mu da zamiya wadda za mu mutu wani ya ce tir da wani ko madalla da mutuwar wani. Allah ka sa mutuwar mu ta zama abin bakin ciki da damuwa ga al'umma musulmai. Allah mun roƙe ka kada ka sanya mu daga cikin waɗanda za a ji daɗi idan sun mutu. Allah kar ka sanya mu daga cikin mutane za a yi dariya idan sun mutu. Ka sanya mu daga cikin mutane in suka mutu za a yi kuka. Wannan mummunan shaidar ku yi hankali da ita. Allah ya faɗi al'umma ƙur'ani kashi biyu. Ya ce wasu mutane da suka mutu, fama bakat alaihimus sama'u wal ardu ma kanu muslimin. Ba wanda ya kuka daga sama har ƙasa in suka mutu. Wasu mutu tun daga sama har ƙasa ba wanda ya kuka kan mutuwarsu. Wannan ba abin bala'i ne, ba abin tashin hankali ba ne a ce ka mutu ba wanda zai ce wani da yana nan da shi za mu je wa'azi, da yana nan da yanzu ya ce kaza, da wani nan da ana cewa buƙata a unguwa da ya ɗauko kuɗi ya bayar. A ga wata bazawara ana ta neman ya za a aurar da shi, da wani nan da ya ba da kuɗi an aurar da ita, da wani nan yaran nan ba su tafiya babu kayan sallah ba.
Da wani na nan wallahi ba za mu yi kuka ba. To in ka zama daga cikin waɗannan mutanen, to sai ka gode ma Allah wanda za a yi kuka saboda mutuwarsu, amma a yi dariya saboda mutuwarka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tir da wannan rayuwa ne, Allah ka tsare mu. Abinda zai magance maka wannan abu shine ka zauna lafiya da mutane, ka zauna lafiya da mutane, kai musu mu'amala addini, ko da ku sun cutar da kai, kai haƙuri. Al'umma mai iya musu sai mahalicinsu. Duk yadda kake da jama'a, kana daɗa musu suna cutar da kai ne, kana kyauta musu to suna munana maka zato. Da za ka zo yanzu ka dinga raba mutane dubu goma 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 goma, sai kuma ya ce kun san sana'arsa, kun san da yake samun kuɗi. Ka yi ƙoƙari ka kawo mutane ka ce gashi ku raba, sai su ce ya da ya je karɓo ba mu san nawa aka bashi. Kullum mu cikin me munan da zargi ga mutanenmu. Kuma al'ummar mu ta kai matakin da kullum mutumin banza baya zama mutumin kirki, amma mutumin kirki na zama mutumin banza a Najeriya. Wannan wace da muguwa al'umma ce. Da an ce ga wani mutumin kirki a gari da yake taimaka mutane, sai ka ji an nemo wani babban sabo an jingina masa. Yana taimaka mutane da kuɗi, yana biyan kuɗin makaranta, yana taimaka mutane, ta ce ai luwaɗi yake, yana kaza na kaza na kaza, a ce ai mushriki ne, yana da wani gida da ba a shiga. Sai an maka wani mummunan tabo a Najeriya. Yara ba su da kuɗin makaranta, za su koma jami'a, za su ka ba su kuɗi, amma sai an jefe ka da ai kuɗin nan da yake ba su bin su ke makaranta. Kana da shaida? Su kuwa mutanen banza wayanda ake ganin su ba su da albarka cikin al'umma, su kuma za su suna ɗaukar kuɗi suna bayarwa, kuma ga ana kare su. Bara ba muna cikin musibar corona ba, an yi ta kiraye kiraye a taimaka mutane. To sai ga wasu limamai ba su da kosisi, sai sun fita za su nemo. Ga mutanen banza kuma suna aje tireloli, suna ba da indomi, suna ba da shinkafa, suna ba da waye. Malaman nan suka ci gaba da wa'azi, mutanen banza ne ba, kara karɓi kayansu. To kai mutumin kirki mai gaggawa, kaga mutane ba su tafiya da kai tsakanin da Allah. Kamar wani shi'a da ji alat na corona ya ce wallahi Zakzaky bai bayanci Buhari ba, da ya bayanci Buhari ba za a samu matsala ba. Kaga kuɗi ya sa ya canza addinin da yake tafiya kansa. Ya ji alat ya ce na malam bai bayanci Buhari ba, da ya bayanci Buhari ba za a samu wannan matsala. Allah sauke. To sai Ubangiji subhanahu wataala ce mana mu za mu ba da shaida kanmu al'umma da suka gabace mu, wa yakuna rasulu alaikum shahida, mu ko manzon Allah zai ba da shaida kanmu. Allah ka sa mu cikin shaidar manzon Allah, Allah ka sanya mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sa mu daga cikin wanda manzon Allah zai kuka da su a gobe alƙiyama. To shine Allah ta'ala ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba mu sanya wannan alƙibla da kake tafiya akan ta ba yanzu, illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi, sai dan a gane wane ne zai bi manzon Allah da gaske yanzu. Alƙibla da ka dawo yanzu kake binta, ba komai za muka ce dawo ka bita ba, sai dai mu gane su wane ne za su bi manzon Allah, bin manzon Allah na gaskiya, wanda ba su koma su kibe baya ba, su yi barin imaninsu ba. Nan ne za a bambanta tsakanin mai imanin gaskiya da wanda kuma ya barin imaninsa. Lina'lama man yattabi'u, illa lina'lama, kaga lamu ta'lil ne ana, illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi wa in kanat lakabiratan illa ala allazina hada Allah. Duk da cewa canjin alƙibla da aka samu abu ne mai girma, sai ga wanda Allah ta'ala shi da shi. Don wasu bar musulunci sun ce to inda Yahudawa za su yi mana gori mu bari, to bari mu kuma wajensu. Mushirkan garin Makka da suke cewa inda ya gaskiya ne addinin Annabi Ibrahim ake yi da Annabi Ismail, a dawo a kalli abin da Ibrahim da Ismail zai kalla. Ana juyowa ana kalla, Sai wasu mushrikai sai suka munafikai wanda ba su da ƙarfin imani sai to me bambanci tsakanin abin da muke da nasu? Ashe duka ɗaya ne ma kenan. Inda ya za mu dawo mu abin da suke kira mu zuwa gare shi, duka ɗaya ne, mu dawo mana mu bi su. Wanda kuma wannan jarabawa ce ta Ubangiji, jarabawa ce ta Allah. Shi yasa Allah ta'ala ce wa in kanat lakabiratan illa allazina hada Allah. Wannan al'amari ne mai girma sai ga wanda Allah ta'ala shirye da shi. In wani Allah bai tafi bai nufi ka da shirya ba, duk yadda kake so gane gaskiya wallahi ba za ka gane, sai ka nemi dacewar Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullu yake addu'a, kamar da Anas ibn Malik yake faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya muqallibul qulubi thabbit qulubi ala dinika. Ya mai tabbatar da zukata akan addini, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Kada sallah ka ta ruɗe ka, ka ce wancan ɗan iska ne, ni dole sai na tafi aljanna. Kada iyamun lailin ka ta ruɗe ka, ka ce wancan mutanen banza ne bacci suke yi, ni ne mutumin kirki. A'a, ka nemi Allah tabbatar da kai akan gaskiya. Domin wani na iya fara tafiya kan daidai ya yi ribas, wani kuma akan batar yake amma ba zai mutu ba sai akan me hanyar musulunci. Kuna ina wani matashi yana neman kirista da aure, babanta ya ce shi ba zai ba musulmi aure ba. Shi kuma ya samu matsala ya zuzuce har aka yi psychiatric. In kana so ka mai magana ka kira mai suna wannan kafar. Ita ma ta samu matsala, an raba ta da masoyinta. Abokinsa ya zo wajensa ya ce wane, ya ce na ina ganin wannan matsalar da nake ciki za ta zama ajali na, mutuwa zan yi, amma ina mai shaida maka da cewa ko a lahira sai na aurenci, ba kuma da zan yi aure ta yanzu ina musulmi tana kirista, da haka na bar musulunci na koma kiristanci, ma ita a lahira mai aure, duk abin zai faru a lahira ya faru. Ka duba asarar ta ɗaya mala. Shi kuma abokin ya zo same ta, ta ji labarin mutuwar ɗan masoyinta, hankalinta ya tashi, ta ce to tsakanin da shi kuma rabuwa ta zo ke, shi musulmi ni kirista, ni kirista ba zan aure shi ba kina a lahira, da haka ni zan shiga addininsa don mu tashi da shi a lahira mai aure, inda babana ba zai hana. Ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ta musulunta kuma shi ya kafarta. Shi zai gaskata maka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sannan mutum yana kan tafarkin gaskiya ba zai zama tsakanin shi da wuta ba sai mai ɗani ɗaya, sai aiki irin na 'yan wuta fai da hulaha.
صلى الله إلا ذراع.
Haka na mutum yana aikin 'yan wuta ya zama tsakanin shi da ita sai mai zira'i. Allah canza littafi fa yadda amal bi ahlil janna amal ahlil janna fa da hulaha. To kullun ka nemi Allah ta'ala tabbatar da kai akan gaskiya. Wa ma kana Allahu li yu'a imanakum, Allah bai kasance mai lalata imaninku ba. Menene ma'ana Allah bai kasance mai lalata imaninku ba? Wasu malamai suka ce ibadar. Mecece ibadar? Suka ce waccan ibada da kuke yi da kuka kalli Baitul Maqdis kuna sallah kuma kuka mutu a haka, to sai ƴan uwa suke tambaya, to ya Allah, idan aka tashi shi waɗancan ƴan uwan suka mutu irin su Usman bin Maz'un da suka fara mutuwa suna kallon Baitul Maqdis, in an tashi lahira ya za su yi? Ba su da suna kallon abin da ke daidai ba. Sai Allah ta'ala ce wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum, Allah ba zai lalata imaninku ba, ba zai lalata ibadarku ba, abin da kuka bata da nan daidai ne. Inna Allah bin nasi ra'ufur rahim, Allah ta'ala kasance mai tsananin rahama ne ga mu'minai. In mun dawo gobe za mu sake dawo kan wannan aya, akwai hukunce hukunce da bayanai da ba su kare akan ta ba, za mu tsaya kan aya ta 143 insha Allah ta'ala. Allahumma.